أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dalilin da yasa zan yi wannan takaitaccen bidiyo, insha Allah tabaraka wa ta'ala, raddi ne akan maganganun da Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yi bisa abubuwan da suke ta faruwa, wanda muna takaici, muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu, ya ɗauke su albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya dawo mana da wato zaman lafiya a garin Kano, da kuma ya ƙara kare mana alfarman Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma ba mu ikhlasi da taƙawa da duk abin da za mu yi, kar mu dubi zatinmu ko mu duba abokan gabanmu da muke so mu rushe, mu duba zatin Allah, domin duk abin da yake akwai yardan Allah a ciki shine zai tabbata. Abin da ka yi, koda kana da sigan alkhairi amma baka yi shi da ikhlasi ba, ka yi shi da mummunan nufi, to wannan abun ba zai yi tasiri ba, duk tsawon daɗewan shi Allah zai ruguza shi. A dalilin da yasa zan yi wannan bidiyo, kamar yadda na faɗa, maganganu ne da na ga shi Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yi, kuma da ba dan na hararo maganar tana da ɗan alaƙa da ni ta kusa ko ta nesa ba, da ba zan ce komai ba. Maganganun sanda yi na raba shi gida huɗu zuwa gida biyar. Na farko, Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yi magana akan jawabin da Majalisar Shura ta Kano ta yi. Majalisar Shura ta Kano ta fito ƙarƙashin sakataranta ta yi jawabi mai kyau, wanda wannan jawabi ya gamsar da duniya, kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala, wala nuzakki ala Allah ahadan, amma ya gwada ikhlasin da yake cikin jawabin na dukkan ƙoƙari a ga an daƙile duk wani abin da zai taɓa alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un wannan abin da zai taɓa alfarman manzo Allah ya zo daga wajen babba ne wanda yake ɗaukan kansa malami kamar irin Abdul Jabbar, ko kuma ya zo daga wajen jahili wanda ma bai san me yake ba, domin me hukuncinsu a cikin taɓa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hukuncinsu iri ɗaya ne, babu bambanci. Sannan kuma da kai farmaki wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wani gefe daban, ta hanyar kai wa sahabban manzo Allah farmaki, wa bittali farmakin kuma sai ya koma kan manzo Allah, domin dukkan manufan mai taɓa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani gharad, yana da wani manufa. Wannan manufa shine ya harbi sahabbai, ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, kila yana tsoro, to sai ya fara ta kan sahabban manzo Allah, wa bittali kuma yana min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma kan Annabi. To abin takaici, shi bawan Allah da muke magana a kansa, shi duka biyu yake yi ma, saboda jara'arsa da rashin kunyansa da ganin yanda yake ganin shi babu mai iya tararsa, ya ɓata tarbiyyan yara ta hanyar cusa musu ƙin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da kuma wato kai wa manzo Allah hari da waɗansu maganganu waɗanda irin munanan maganganun da yake gaya wa Annabi ba a tsinci irinsu daga kan a bakin Utuba ba, ko irin su Abu Lahab, ko irin su Abu Jahal, wanda suka rayu da Annabi suke kin Annabi da gaske ma ba a tsinci wannan maganar daga bakin su ba. Amma shi yau da sunan kare manzo Allah. To wanda alhamdulillah, kamar yadda yan uwa suka ji, afwan alal muqata, a shi wannan ba abin da baya yi, ya haɗa duka biyu. Abdul Jabbar ya taɓa manzo Allah, ya taɓa sahabban Annabi. To ala halin, a gurguje ba tare da na tsawaita ba, na tsitsinci abubuwa da dama daga maganarsa. Na farko dai, Majalisar Shura, ka sani da ta yi wannan maganan, abin da kake ƙoƙarin ka kawo a mazaunin tanakudi, cewan wasu 'yan Tijjaniya a Facebook suna cewa waɗannan masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba daga cikin Tijjani ba, a zagi a Tijjaniya, ba a kaza. Ita kuma Majalisar Shura yanzu ta tabbatar, ta ce a Tijjaniya ake wannan abin, ana samu. Ba tanakudi ba ne, ƙila fahimta ne ba kai ba. Abin da ake magana shine dukanmu akwai muhallin ittifaki, zagi dai an yi, an taɓa Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna bakin ciki akan haka. Amma ishkalin da ake so a fitar shine an taɓa Annabi, Waye ya taɓa manzo Allah shine muhallin jayayyanmu, ba cewan ba a yi ba, ba wanda ya ce ba a yi ba. Ga abu a zahiri ya za a ce ba a yi ba, an yi. Amma muhallin rigima shine waye ya yi, sannan da hannun wa, waye ya sa wanda ya yi din. To muhallin rigimar mu kenan. Amma ba wanda yake cewa ko yan Tijjani a Facebook ba cewa suke ba a yi ba, cewa suke an yi amma waye ya yi. Wanda ya yi ɗin nan zai iya yiwa ɗan Tijjaniya ne, zai iya yiwa kuma ba ɗan Tijjaniya ba ne, mai gaba da Tijjaniya ne, mai gaba da faidar Shehu Ibrahim ne kaman ka ya sa aka yi wannan zagin dan ya ɓata faidar Shehu Ibrahim. Wannan shine mahallin jayayya. Zagi an yi amma wa ya sa? Ta iya yiwuwa ɗan Tijjaniya ne, saboda mu damuwanmu ba kallon Tijjaniya ko kallon shehin mu kamar yadda kuke faɗa ba, kuma ba ma wanke wai ɗariƙan mu yadda kuke tunani cewa muna tara mutane muna cewa ba su suka yi ba. Kullum muna ku dinga fahimtan abu. In wannan zagin da kuke tunani zagi ne, idan muna tsoron wasunku, wallahi azimi ba za mu yi abin da muke yi ba. Ba wani batun tsoro ba, ai ba a samu ɗariƙa Shehu Tijjani ta koyar da wannan abun ba, sai sa muke fitowa muke faɗa. Amma in ma zagin ne kamar yadda ake faɗa kullum, in mun ce an yi ɗin, wanda yake ganin da abin da zai yi da abin da zai yi ba abin da zai yi. To amma ba aƙidar mu bace, ba aƙidar mu bace. Mu aƙidar mu kamar yadda wanda maƙiyan mu suke shaida mana shine kullum masu addinin san annabi, har aibanta ma ake da san manzo Allah. Yau kuma a zo a ce Tijjaniya ita ce take koyar da zagi manzo Allah, wannan abu ne da sun ci karo, hankali ba zai kama ba. Ya kamata ka fahimci wannan. Da haka ba ana musu ba ne, kuma ba mu muna cewa wai duk yan Tijjaniya kowa lafiyar salau, kowa yana da kaza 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 muna kare. A'a, sha'aninmu sha'anin kullu firaq shine yanda muke haka kowace firka take, da Izala da Qadiriyar da Kogonka da ɗariƙar Tijjaniya, dukkanmu da muke ƙarƙashin tutar la ilaha illallah, ana samun masu daidai a cikin mu, ana samun masu kuskure a cikin mu. Ba mu ce dukkan 'yan Tijjaniya ba sa laifi ba, ba mu ce dukkan 'yan faida Shehu Ibrahim ba sa laifi ba. Wa inna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tsaraika qidada. A cikin mu akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, wannan babu shakka akan haka, babu shakka. Kuma ba damuwan mu wai mu kare dan Tijjaniya ba. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, ku da kuke magana musamman kai ka san ƙarya kake, wallahi wannan abun ba littattafan mu yake ba. Idan ka ce a littattafan mu yake, haka aka gina mu. Ina da awakka da kake cewa ka yi shekara 20 kana bin mu, kana yi mana hidima, kana tare da mu, kana kullum kana kaza. Menene hukuncin wanda ya dafa wa mai barna akan barnansa? Shi ma mabarnaci ne. Dan haka kai ma alal aƙalli sai ka fito ka yi, in ma hakan ne sai ka fito ka ce da na bi su, na san mabarnata ne, amma waɗancan shekarun duk na yadda ni ma mai zagin annabi ne, amma yanzu na tuba na bari. Amma kawai ba zai yiwu misali ka raina mana hankali, kawai ka zo saboda kana da wani manufa, mummunan manufa dangane da masu zagin Shehu Ibrahim, kawai ka zo kana magana kana cewa a cikinsu suke, a cikinsu suke, saboda wawayenka da ka sa su suna bi suna rusa gida, su je suna rusa gidajen mutane haka kawai ba. Maganar ɗariƙar shura da ta yi daidai ne, kuma yanda ka faɗa kana tsoron hantin ɗin ne, hantin ɗin ai ba tsoron zama da kai ake ba, ba tsoron zama da kai ake ba. Majalisar shura in ma zaman ne ta shirya, so nawa aka shirya zaman aka gayyace ka, ka je? Malam Bakar Maɗatai ya maka littafi, ɗaya ne daga cikin membobin kwamitin shura. An yi za a zauna da kai, ka ansa? Baka ansa ba. Fakewa da kake cewa sai da ɗan wani zaka zauna, misali a barka ra'ayinka ne, kana da yancin ka faɗi haka. To amma manzo Allah a wajen ka bai da darajar da ko kaki ne ko kashin awaki ne yake taɓa annabi, in dai annabin kake so da gaske ka ansa ka zauna da kashin awakin mana dan ka kara annabi, shikenan kashin awakin a kore shi ya daina zagin manzo Allah. Amma sharaɗi da kake sawa na hauka, tafiyin sharaɗi ka ce wai wani wai ba za ka zauna da mutum ba sai ka san shi ɗan waye, ɗan waye, damuwanka ɗan wani ba manzo Allah ba, damuwanka ɗan wani ba manzo Allah ba. Ya kamata ka cire wannan tunanin a kwakwalwanka, ya kamata ka cire wannan tunanin a kwakwalwanka. Wannan abu ne na gudu da tsoro da kana ganin ba za ka iya zama da mutane ba. Wannan shine da aka maganan majalisar shura ta Tijjaniya ta Kano, maganar ta yi daidai, kuma muna ƙoƙari muna roƙo Allah ya bata ƙarfin yadda za ta yi hunting, ta farauto duk wani wanda yake wannan abin bijai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un yana da awan malinta ko da awan jahilci, babba ne shi ko ƙarami, in ya taba annabi, hadarar annabi ba ruwanta da babba ko ƙarami, kowa wada ne a gabanta. Muna roƙon Allah ya ba su ƙarfin da za su farauto wannan bawan Allah su kawo shi gaban justice, ya zo ya tsaya a gaban adalci, a yi mai adala yadda ya kamata. Amma kana cewa za ka yi, kuma yanzu da kake magana a majalisar shura za ta yi muƙabala da kai, majalisar shura mutane ne da dama, da yawa daga ciki akwai waɗanda har sun haife ka, Waye marainin wayanka? Da wa kake so ka zauna? Ko kuma majalisar ce kake so gaba ɗaya ta zo ta same ka a mazauninka na ɗanwa, ta zo ta zauna da kai, ta zauna da kai a mazaunin wa, kai ɗin wa? So amma tun da kai mu kai abin nan, in dai annabin da gaske kake karewa, annabin da gaske kake karewa, ko kashin awaki ne ko kaki ne ya fito ya taba annabi, in da gaske kake kare annabi, sai ka amsa ku zauna da shi. Haka ake lamari. Amma kawai ka raina wa kanka hankali da wani sharuɗa na rashin hankali da rashin wayo haka da suna bayyana rashin gaskiyar ka, to wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda ka faɗa kuma ka ce wai ana tura kuna rusa gidaje, da gaske ne, yaranka ne da hannunka, kuma akwai muryarka da za mu danna yanda kai ka faɗa da bakinka, ka ce yaranka sun fita suna zanga-zanga suna wannan abu, da haka su suke zuwa su je su rushe gidajen mutane. Sannan kuma da kake magana cewa an je wani gidan laka a rushe wani wanda bai isha garejin motar ka ba, ka ji makareci. Alal akalli ko mai garejin motar ne, shi da halal ya gina kayansa, ya fi wanda zai yi damfara ba a san sana'arsa ba, kawai a je a gan shi yana yin gidaje. Wannan ai damfara ne. Ko kuma ya je ya karɓo kuɗi ya kwangilan shi'a na yaɗa shi'a, ya zo ya gina abinsa, wannan ya fi shi. Ko ɗaki ɗaya ne kai, ko bukka ce aka rusa mai, matuƙar da halal ya gina, ya gina wanda ya fi wanda ya gina White House da kuɗin damfara, da kuɗin damfara bayan ba a san sana'arsa ba. To wannan duk suna nan. Kuma kamar yadda ka faɗa cewan majalisar shura bata ayyana mutum, ta ce mai ga sifofi ta bayar, ka gane da kai take yi. To nan ne zan tsallaka nukuɗa ni biyu. Nukuɗar ka ta biyu, wanda ni kuma nukuɗar ta nan na gane ni kuma da ni kake yi, saboda nukuɗar da ka tattauna ɗin kaf cikin mutanenmu ba wanda ya tattauna nukuɗa a sani na, ni kaɗai ne na tauna wannan nukuɗar. Ka kuma tsallako dama, kuma dama akwai wannan musayan wutar tsakaninmu, ka tsallako kake ayyana wannan cewan maganar da kake, ka ma rasa, ka ruɗe, ka rasa me zaka ce. Maganar nan na audio da aka kawo min, nake cewa wasu sun datsi maganganu na a wancan, na ce na ji, sannan kuma abin na rubutu ne. Ka faɗa mana, ai sai sa muke gaya ma duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah. A nan ɗin ma yanzu cikin maganganunka ka yi tufka da warwara a guri ɗaya ya kai so biyar, kai kaɗai a guri ɗaya ka ce nan haka, ka zo ka ce nan haka a guri ɗaya. Maganar da ake yi, kai ka fito ka ce da bakinka, Allah ya kama ka, ka ce ka an kawo maka, ka saurara, ka ji zagin da aka yi wa annabi, kuma ka gina wannan maganar ne ba akan abin da ya faru a baya ba, akan abin da ya faru a unguwar Daɓai. Ka ce an kawo maka kaji, haka ka faɗa. Sai kuma Allah ya zo ya tona asirinka. Wannan abin da ya faru ɗin koma wani irin abu ne, muna Allah wadai da shi, amma sai ya zamana kuma ba abin ji ba ne, abin gani ne. To kuma wani yanzu kuma wani abu za ka yi? Sai ka zo kuma kake cewa a wancan wanda ya turo maka maganar da ya turo maka tun abin da ya faru a anguwan Afawa ne. Kai baka ma buɗe ka ji ba saboda baka son ji, baka buɗe ka ji ba, ya aka yi ka hakaito abin da odiyon yake cewa? Ashe ka ji kenan. Kai fa kace baka buɗe ka ji ba a cikin bidiyo ɗaya, sannan kuma ka zo kake cewa ga abin da bidiyon yake cewa. Sannan kuma abu na biyu, kace kai zagin nan ba za ka iya faɗa ba ma, ba za ka iya ji ba, amma kuma sai ka naƙalto zagin, ko kunyar annabi baka ji, kamar yadda ka saba ka naƙalto zagin ka faɗa. Kuma ka ce baka ji ba, amma ka iya naƙalto zagin. To ya kamata yan uwa su gane irin wannan khal ɗin da kake shiga, da irin wannan tadarub ɗin da kake shiga, da gware da kake yi a cikin magana, maganin minti 20 da yan wani abu, amma tanaqud, warware kanka kai kadai a cikin maganan ya kai so 10. Ya kamata yan uwa su gane wannan. So lallai yadda kace baka ji ba, ma'ana ka ji. Kuma sannan abin da mu muke so mu baka shikenan, yanzu yaranka daga sun kawo magana sun ce maka wannan yan faira ne suka yi suka zagi annabi, tunda ba wai ka san wanda ya zagin ba, shikenan sai ka tafi haka. A ina in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, sai kai ka bincike ka tabbatar, saboda kar ka zargi wasu. Babu cutarwa ka ce mutum yana taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka tabbatar. In ka tabbatar tukunna, sannan sai ka fito ka yi magana. Amma yaranka suna kawo maka abu kawai shikenan sai ka ce kaza. Kuma yanzu ta kai kana umartan yaranka su dinga bin gidan mutane suna rushewa, ba kuma gidan wanda ya zagin ba, da sunan malami ka sa yaranka su je su rushe gidajen mutane, su farwa mutane kawai sun gansu da hoton Shehu Ibrahim. Kuma yanda kake maganar Shehu Ibrahim, kana da yanci, ba wanda ya ce ka so Shehu Ibrahim, ba wanda ya ce ka bi Shehu Ibrahim, ba wanda ya ce ka ƙaru da Shehu Ibrahim. Dama ba annabi Muhammadu ma Allah ya turo shi dukkan mutane, ba dukkan mutane ba ne suka yadda da manzo Allah, ballantana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ba wanda ya ce ka so shi, amma kuma ƙarya kake. Ka taba shi muna ganin ka, ka taba shi za mu taba ka, za mu karya gadon bayan ka. Ƙarya kake yi, baka isa ba. Ba wanda ya ce ka so shi, ka ƙi shi iya ƙi, ka zama fir'auna a wajen ƙin Shehu Ibrahim in ka ga dama. Amma ƙarya kuma kake, ka fake da ƙin da kake Shehu Ibrahim, ka taɓa shi kuma sai mu ja baki mai shiru, mu ne wawaye muna kallon ka. Baka isa ba, za mu daka ka.
Ko kai waye za mu daka ka. Ka fahimci wannan, Jabberi, ka fahimci wannan. Ƙarya kake ka taɓa Shehu Ibrahim, ƙarya kake ka taɓa Shehu Ibrahim, mu ƙyale ka. Kuma anan nake tsallakawa nukuda ta uku. Mecece nukuda ta uku? Ka furta da bakinka yanzu abinda muke ta faɗa kullum. Mun maka karatuttuka kuma kaji, kuma duk lokacin da muka yi karatun baka kuma fitowa ka ƙara yin wata magana, sai ka ja ka yi shiru saboda ka san mun kwantar da kai. Mun maka ja alhaƙu, bayan mun maka ja alhaƙu mun maka adu uduna da karatuttuka wanda muka danna ka da muryarka, kuma ka ji har ka yi mana martani akai, musamman littafin da ka ɗauko ka ɗaga, Mimiyar Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu na 'yan mota. To dan Muhammadu Rasulullahi, gashi muna faɗa, in dai ka isa ka cire cewa in annabinka da gaske kake son annabi, da gaske kake faɗa kana son manzo Allah, to ka cire cewa sai ka zauna da majalisar shura sannan zaka fito musu da shi, sai ka zauna da wani sannan zaka fito da shi. Ka fito da shi saboda wallahi azimi duniya ta ji, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, muna faɗan ka fito da shi da gaske muke yi saboda muna son mu gyara. In ya tabbata wannan abin taɓa alfarma sayyidina Rasulullahi ne, ka fito da shi Jabberi, na rantse da Allah za mu karɓa. Illa iyaka sai in ya zama na baka gane bane za mu ganar da kai. Ka riƙe wannan sharaɗin guda biyu. Abin da kake cewa akwai shi a littattafan ɗariƙa, muna roƙonka dan Muhammadu Rasulullahi ka ɗauka ka karanta. Ai annabi kake so ka kare, sannan mu kuma ka cece mu masu zagin annabi, ba haka kake faɗa ba? To cece mu, ɗauko littattafan ɗariƙan nan, ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, ka fito da shi ka karanta. Muna roƙonka dan manzo Allah ka ɗauko shi. Mimiya mun karanta ta daga farko har ƙarshe, banda girman annabi ba mu ga komai cikinta ba. Fito mana da gurin da aka zagi Annabi Muhammadu a cikin littattafan ɗariƙa dan manzo Allah, muna roƙonka. Illa iyaka abu biyu nake gaya maka. Sharaɗinmu na farko shine ya zama na cewan ka fahimci me ka karanta, dan alamu yana gwada baka ganewa, alamu yana gwada baka ganewa. In ka fahimci me ka karanta, ya zama na kuma fahimtar ka haka ne, wallahi za mu tabbatar, za mu yi adopting ɗin gyaran mu, za mu karɓa. In kuma ya zama na ba haka bane, za mu nuna wa duniya jahilcin ka, mu ce jaki ne kai, baka gane ba. Sharaɗi na ɗaya kenan. Sharaɗi na biyu, wanda shine muhimmi, ka ji da kyau: duk abin da ka ɗauko ta cikin Mimiya, akwai ta cikin littafin Nasiru Kabara, akwai ta cikin littafin Saidi Abdulkadir Jilani, akwai ta cikin littattafan malaman Ƙadiriya. To sai mu tambaye ka, mutumin da yake da kashi a gindinsa zai zo ya ga rigar wani da ƙazanta ya yi mai gori ya ce da ƙazanta a gyara? Sai mu ce to fara gyara littattafan gidanku. Abin da kake fitowa ka faɗa a kan Mimiyar Shehu Tijjani na 'yan mota, ba cewa za ka yi kawai baka yadda ba, a'a, wannan ɗin ma inda haka ne sai ka fito ka ce kawai ban yadda ba, kai shiru. A'a, abin da kake faɗa akan Mimiya, kake faɗa akan littattafan ɗariƙan Tijjaniya, sai ka fito ka ce Nasiru Kabara shi ya koyar da ƙin annabi, Sidi Abdulkadir shi ya koyar, wane wane shi ya koyar a littattafan Ƙadiriya. Amma ana maganan zagin annabi, yanzu kai Abdul Jabbar har kana da baki, mutumin da zaka jawo lafazin fyaɗe ka danganta wa manzo Allah ka ce a hadisi ya zo, babu. Ka jawo kalman ɗan akuya, ɗan bunsuru, luwaɗi, ka danganta wa manzo Allah ka ce a hadisi ya zo, a duba babu. Kai fa kake gaya annabi wannan? Mutum ka fito ka ce in an harbe kai, an harbe annabi, da yake tsinanne ne kai, masu bin kama daƙiƙai ne, ba su san me suke yi ba. Babu mai zagin Annabi Muhammadu a duniya, kafiran Denmark ba su gaya wa manzo Allah ka irin abin da kake gaya wa annabi. Kai ne kuma zaka fito wai kana wani ina kishin annabi. Kishin annabi ta ina? Ya rajuli taqilla, ya rajuli taqilla, taqilla. Mu dai abin da muka sani muna faɗa, dukkan mu abin da yake wanda muke cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ƴan kuma faidar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ba ma cewa a cikin mu ba a samun masu kuskure. Wa inna minna salihuna wa minna duna zalika. A cikin mu akwai masu kuskure, akwai masu wannan abin, gaske ne, akwai, ana samu masu yin irin wannan barna, ana samu, ba mu ce ba a samu ba. Amma ka sani kai ma kana yi, kai ba ma kai ne mai yi ba, kai ne ra'asin fitinar. Kuma ba wani abu bane, na rantse da zatin Allah, ya jawo yaran da suke fitowa su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ta'addancin, da yaranka da suke rubutawa sun gwammaci su zagi annabi don su bata sunan Shehu Ibrahim. Ba wani abu bane ya jawo suke ganin annabi arha haka, kai ka jawo, saboda yanda kake zama kake cin mutuncin manzo Allah a fili, duniya tana gani. Ka jawo lafazin luwaɗi ka danganta wa annabi, fyaɗe ka danganta wa annabi, kalman kaza kuma ka ce a hadisi. A je a duba fashin bakin hadisin, kwata-kwata babu wannan kalman. Kawai sai ka je ka dawo ka danganta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum baka da aiki yanzu banda kaiwa sunnar manzo Allah hari da ƙaryata hadisan manzo Allah. To haka ne kuma kake cewa kai zaka yaƙi wani mai yaƙi annabi? Ba wawaye bane mu, duniya ta san wannan.
Da wani jaki zai fake da Annabi bayan ƙarya yake, ba Annabi Muhammadu bane a ransa, sai ya fake ya kai mana hari. In kuma mun yi retaliating mun fito, sai a ce an taba Annabi, kuna so ku kare Shehu. A la, mun shige wannan tunaninmu ya shige wannan, ƙarya kake. Wato sai mu zauna kenan, sai ka fake da wannan an taba Annabi, sai ka kashe mu, sai kuma sai mu shiru muna ai Shek ɗan Tamora ne magana mun. Ƙarya kake yi, ƙarya kake. Duk wanda ya mana kankara sai mun mai na itace. Wanda ya rusa gidajenmu yana da gida, za mu rusa nashi. In ya taɓa mu, jikinmu da jini, jikinsa da jini, za mu taɓa shi. Kowaye wannan ya san wannan. Da aka kira zuwa ga matasan Tijjaniya. Na farko, kira na ɓangare biyu. Kafin ma na yi kiran, afuwan, barin yi magana ta ta ƙarshe in rufe wannan maganar da shi. Magana ta ta ƙarshe, Abdul Jabbar, abu biyu muna bara. Na farko, muƙabala muke kira. In ka isa, ba sai da majalisar shura ba, da kowa ma ka zauna in Annabi kake karewa. Ni ɗaya daga cikin almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ɗaya daga cikin yan faida Shehu Ibrahim, kuma ba ma son mu gaya maka mu dinga, amma dai mu ba 'ya'yan banza ba ne. Kuma ka sani kafafunka har cikin gidanmu sun taka, har cikin gidanmu. Kaga magana cewan a'a sai dan wani a ya kare, ƙarya kake. Har gidanmu ka zo, har gidanmu ka tako ka shigo, eh, ka zo ka kawo ziyara. Kaga wannan magana cewan ka ce wani dan wani ta shige. Ni na baka goron gayya ta muƙabala ta cewan wannan zagin da ake yi din kace yana cikin littattafan Shehu Tijjani, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka fito da shi, ni za mu tattauna. Illa iyaka in ka fito da na gidana na kare, zan fito da na gidanka ka kare. Shine kawai zaman, sharaɗin zaman kenan. In ka yadda manzo Allah kake karewa, ga dama ta samu, fito, bar majalisar shura da kaza da kaza. Dama ai ba mutum ɗaya bane shura, ƙungiyoyi ne na mutane da yawa. To aje dan manzo Allah, ni naji ka zo ka amsa wannan gayyar. Eh, ka amsa wannan gayyar in Annabi kake karewa. Ajiye cewa ni wani ne ko ba wani bane, na cire ma hula, ba dan kowa bane ni, ba dan kowa bane ni, amma amsa in Annabi ne a gaban ka, amsa gayyata, ka amsa gayyata, ka fito da abin. In kuma ba za ka amsa gayyata ba, kira na biyu shine fito da abin a littattafan ka karanta, ba sai ka zauna da kowa ba, saboda ka kare mu, ka shiryar da mu, mu gansu, ka fito da su ka karanta. Eh, in ka karanta sai ka ji mu kuma bayanan da za mu yi maka. Wannan shi ne. Daga ƙarshe, kira da nake yi wajen 'yan uwa, musamman 'yan Tijjanawa da 'yan faida a jihar Kano. Wannan kiran kira ɓangare guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kowa ya riga ya sani. Maulana Shehu Ibrahim gadan sani a taɓa shi saboda soyayyar manzo Allah. A taɓa an Shehu Ibrahim, a walakanta Shehu Ibrahim, a walakanta almajiransa saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yana cewa: mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min makani duna zambin ghaira anni hubbu taha fi janani wa arani lastu ulfata iban marra alawani wa ara law mazzaquni bi mawadil hundwani. Haka Shehu Ibrahim ya ce, an dake ni, an kore ni a gidana, an faffasa min jiki saboda ina son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba dan komai suka yi min wannan ba, saboda ina sa Annabi. Shehu ya ce ina ganin ko za su ɗauki takobi 'yar ƙasar Hindu su ɓara ni gida biyu, ba zan bar son manzo Allah ba. Da haka waɗannan abubuwa da ake, kar mutum ya ji wani shakka a jikinsa, matuƙar ya san yana son Annabi ya tsaya mu kare mutuncin Annabi. A cikin wannan kira na ɗaya dai shine, kar kuma ya zamana mun tabbatar, ba mu ce mutanenmu ba sa laifi ba. Duk wanda aka tabbatar ya yi laifi a cikin mutanenmu, to a yi mai hukunci daidai da yadda ya kama, hukuncin da ake yi duk wanda ya taɓa Annabi. Hukuncin kuma a sa ikhlasi a ciki, ba wai dan a gamsar da makiya ba su gane cewa mu ga matakin da muke, a'a, saboda Annabi Muhammadu ya kai a yi mai haka, manzo Allah ya kai a yi mai haka. Kira na biyu a gurguje, kar barazanan kuma makiya ya sa ku komai in mutum zai yi ba za a yi dan Allah ba, a yi komai dan Allah. Ku rabu da su da barazanan su, mu sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban mu, ya zama na shi muke kariya. Kira na uku a gurguje shine a zauna cikin shiri. Duk wanda ya taba ka, kai ka san kanka, ka san matsayin manzo Allah a wajenka, to kar ka yadda kuma wani ya ce zai fake da Annabi don ya cutar da kai. Ƙarya yake, Annabi baya cuta sallallahu alaihi wasallam. Matuƙar cutarwa ya shigo, ka sani yayi amfani da Annabi ne ta hanyar cuta, amma ba Annabi bane a ransa. Wanda ya je gidanku ya ƙona ku, ƙona gidansu. Wanda ya taɓa lafiyar ku, ku taɓa lafiyarsa. Wannan shine zance. Wanda ya nemi kashe ku, ku nemi kare kanku. Wannan shine magana ta gaskiya. Udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini wa waɗanda ake yaƙan su don zalunci su fito su kare kansu, Allah kuma zai taimake su. Wannan shine kiran mu.
Fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. In an azabta muku, an ɗanɗana muku aya a hannu, ku fito kuma ku ɗanɗana wa wanda ya ɗanɗana muku aya a hannu. Wannan shine magana. Idan an kai muku hari na ta'addanci, fa mani ita dai alaikum fatadu alaihi bi mithli ma tadi alaikum. Wanda duk ya kai muku harin ta'addanci, kurama daidai da yanda ya muku. Wannan mu shine kiran mu. Wanda duk ya kai muku hari, kurama daidai da yanda ya muku. Wanda duk ya kai hari, kurama daidai da yanda ya muku. Amma ka zauna a sunan zawiyar ka kana karanta wazifa, kana kallo wani ya turo almajiransa su zo su ƙona ka, ka sa mai ido, to wannan baka yi wa kanka adalci ba. Yana da gida, kana da gida. Sannan kuma in jikinsa da jini na in jikinka da jini, in an taba ka za ka yi kuka, shi ma nashi da jini. In takunu talamuna fa innahum yalamuna kama talamuna wa tarjuna min Allah ma la yarju. Shehu Ibrahim dai, in sharaɗinka na cewan sai ka yadda da mu mu rabu da Shehu Ibrahim kwata-kwata ne, to ka makara. Ba za mu taɓa rabuwa da Shehu Ibrahim ba har abada. Mu Shehu Ibrahim ɗin mu ba wanda muka tsince shi ba ne kawai yau na shiga ɗariƙa na san Shehu Ibrahim. A'a, mu ita ta haife mu, a mama muka tsotsi Shehu Ibrahim, ya bi jinin mu, ya bi jikin mu. Haka zaka gan mu, haka zaka bar mu. Yawwa, in kuma kun ga za a yi zaman lafiya, mu abin da muke faɗa, in sun gani, fa in jina huli silmi fajna la wa tawakkal ala Allah. In sun zubar da makaman yaƙi suna ƙi da su, kuna naku, ba ruwanku da su, a yi zaman lafiya. Abin da muka fi so kenan. Amma wanda ya kai mana hari na magana, za mu kai mai na magana. In kuma ka ga da makami za ka kai mana hari, za mu fito don mu kare kanmu. Wannan shine jawabi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo Allah, Allah ya ƙara kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara walakanta duk wani wanda zai taɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babba ne shi ko ƙarami ne, malami ne ko jahili ne, kowaye shi, inda zai taɓa Annabi, Allah ka walakanta shi. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine raddin mu akan jawabi na jiya 1 ga wata wanda Abdul Jabbar Nasiru Kabara yayi da sunan sako zuwa ga Majalisar Shura. Yanki na biyu kuma sako zuwa kan maganganun da muka ramfo shi, muka gane shi na ƙaryar da yayi na cewan abin bai san ma audio ba ne, ya fito ya ce ya ji, ashe bai ji ba, saboda yana son ya bata yan faira. To Allah mun gode, Allah ka ci gaba da tona asirin makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka tona mana asirin su yanzu. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.